Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama littafi kashi na 10. ‘Yar dattijuwa ce da za ta yi shekaru 60 zuwa da 5 a duniya. Ba ta da jiki sosai, amma kallo ɗaya za ka mata kasancewa hutu ya zauna da jin daɗi. Duba da yadda fatar jikinta ta murje tamkar ba ta kai wannan shekarun ba. Zaune take a makeken falo wanda ya ji kujeru masu tsadan gaske, gefe guda katon TV plasma ne a manne jikin bango. Ta mai da hankalinta kan TV tana sanye da medicating glass a idanuwanta. Sallama ake yi, wata 'yar matashiyar budurwa ce ta zube a gabanta tana kawo gaisuwa cike da kulawa. Tsohuwan nan ta amsa mata, sannan ta ce, "Ya dai Zubaida?" "Dama an kammala abincin ne Hajiya, na ce bara in tambaye ki idan kina buƙata yana dining a zubo a kawo miki ne ko can za a bar shi ki zo." "Ina ɗan jin yunwa Zubaida, amma yanzu labarai nake kallo, bara in gama sai in kira ki." "Ok Hajiya, babu damuwa." Ta miƙe cike da ladabi ta bi ƙofan da ta shigo ta fita. Hajjaju tsohuwa ta mai da kanta a TV tana kallo. Wata 'yar siririyar murya ce ta yi sallama wadda ba za ta taɓa manta da wannan muryan ba har abada. Ya sa Hajjaju saurin juyowa ta ga ina take jin wannan murya. Gabanta na tsananin faɗuwa. Hanan ce ta shigo sanye da hijabi kwazai-kwazai tamkar an ƙwaƙulo ta daga bakin kura. A zabura Hajjaju ta miƙe tana nuna Hanan, bakinta na rawa, jikinta na tsananin kyarma. Ta ce, "Wa nake gani kamar Hanan? Hanan ko dai ba ita ba ce gizo take mun?" Rintsa ido Hajiya ta yi ta sake buɗe su tana hailala a bakinta da tasbihi, amma still Hanan ne na tsaye tana kallon Hajiya, fuskanta ɗauke da murmushi, idanuwanta cike da hawaye. Ita kanta Hanan ɗin bakinta rawa yake yi, da ƙyar ta iya lalubo kalmar, "Ni ce Hajjaju, ni ce Hanan, an ce muku na mutu ko? Ban mutu ba Hajjaju, ina nan da raina." Hawaye na sauka a idanuwanta. "Hanan, idan gizo da kika saba min ne kika zo ki min, dan Allah ki yi haƙuri ki kwanta a kabarinki lafiya." Kalmar Hajjaji ce ta ƙara raunana zuciyan Hanan, ta fashe da matsanancin kuka mai ciwo, ta rugo da gudu ta rungume Hajjaju tana kuka. Ita kuwa Hajiya mutuwa tsaye ta yi don iya ruɗewa, ta gama ruɗewa tunda an ce musu Hanan ta mutu. Sun yi zaman makokinsu, yanzu kuma ga Hanan, to me kenan? Wani irin buɗaɗɗen lamari ne wannan? Bata gama tambayar kanta ba Hanan ta ɗauko fuskanta share-share da hawaye tana shashsheka. "Hajjaju, ban mutu ba wallahi, ni ce Hanan, ina raye. Labari ne mai tsawo Hajjaju, ki yadda da ni." Hannu Hajiya ta sa a fuskar Hanan tana ƙoƙarin share mata hawaye. Wani matashin saurayi ya sallama cikin falon, kunnensa ɗauke da waya, da alama waya yake yi. Abin da ya gani ne ya dakatar da shi daga wayan da yake yi, ya sufuce. Baki buɗe yake nuna Hanan. "Hanan, Hanan, ke ce?" Duk a burkice yake magana. Murmushi Hanan ta yi ta juyo gare shi. "Ni ce Hanan yaya, an ce muku na mutu ko? Wallahi ban mutu ba, ina nan da raina, ba mutuwa na yi ba." Wani mugun miyau ya haɗiye yana ƙarewa Hanan kallo duk yadda ta fita hayyacinta daga sama har ƙasa, sannan kamar wadda aka tsikara ya ce cikin ɗaga murya, "Garin yaya hakan ta kasance? Me ya faru? Daga ina kike?" Murmushi ta ƙara yi mai ciwo cike da takaici. "Yaya za ku ji komai, labari ne mai tsawo. Ina Ummu?" Hajiya ce ta ƙarfa zancen. "Sun fita ɗazun, sun je gidan Janaral, kasantuwa ya zo gari shine suka ce bara su je gaishe shi, dukkansu har Abi shi ma duk sun je can." Wani sanyin daɗi ne ya lulluɓe ta jin abin da Hajiya ta ce Janaral yana gari. Sai kawai ta zube ƙasa, wasu hawayen farin ciki na ƙara sokowa a idonta. Shi ko kafe ta yayi da ido yana ƙare mata kallo cikin zuciyarsa yana kisima abubuwa daban-daban. Zubaida Hajjaju ta ƙwalawa mai aikin kira, cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta ta shigo falon, jiki na rawa. "Hajjaju gani. Abinci za ki zubo wa Hanan, ki haɗo da lemu da lemu.
Ki ɗumamo mata farfesun da na ce da a ɓoye min, a haɗo mata har da tea ta sha don cikinta ya warware. Satar kallon Hanan Zubaida ta yi haɗe da zaro ido cikin zuciya tana kokwanto, anya Hanan ɗin da ta sani ce 'yar gayu? Miƙewa ta yi tana waige har ta fice daga aiwatarwar da umarnin Hajiya. A ƙofar gate ɗin gidan direba ya sauke su ita da Ummi wadda ke ta faman fara'a. Tun daga ƙofar shiga gidan ake yi musu sannu da zuwa. Gidan cike yake da makil da dangi tamkar ana biki. A farfajiyar gidan suka yi kicibis da 'yar ƙanwar Abba ta soma tsokanar Janan. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Allah ya sanya auren albarka, Allah kuma ya ji ƙan Hanan. Amin Ummi ta karɓe tana washe baki. Haka suka yi ta wuce jama'a har cikin babban falon gidan, inda 'ya'ya da jikokin Maidala suke zazzaune, kasantuwar ranar Juma'a ƙarshen kowane wata suke mitin da tattauna matsalolin dangi da wanda yake da wata buƙata a tallafa masa. Can ƙarshen falon Janan ta koma ta raƙube, duk suke binta da kallo yadda ta lalace ta rame lokaci ɗaya ta yi sanyi kamar ba Janan matsiwaciya ba da baki. Kakarsu ce ta dube ta kaɗan. Ya dai kishiyata, ko kin fara fargabar kishi da ni ne tun yanzu? Duk kike wannan 'yan koke-koken, to duk abinki sai an kawo ki gidana. Cike da zolaya take magana, Mina ce ƙanwar Hilal ta karɓe zancen. Kai Hajiya, me kuma za ki yi a gidansu? Ki bar su yara da su su ci soyayyarsu da amarcinsu, za ki je ki wani takura musu. Anta Hauwa ce ta buge wa Mina baki, ƙanwarsu Abba. Ka ji mun ja'irar yarinya, ke har kin san soyayya. Duka 'yan falon dariya suka sa banda Mina da ta turo baki gaba. Yaran zamani, ita dai Ummi murmushi kawai take yi lokaci-lokaci. Lura da yanayin Janan ne ya sa Anti Hauwa cewa, wai ni kan me ya samu Janan ne duk ta rame ta lalace haka, ko dai mutuwar 'yar uwar ta ce? Ummi ce ta taɓa baki, eh har da mutuwar, sannan ƙoƙari take yi ta watsa iyayenta ƙasa a ido don ta dage ita ba za ta ci amanar 'yar uwarta ta auri mijinta ba, sai ka ce tana raye. Salati suka sa a falon gabaki ɗaya, Surayya 'yar wajen Anti Hauwa ta karɓe zancen. To idan ba ta son shi Ummi, ni a haɗa ni da shi ina son sa, ya Hilal tausayi yake bani. Shiru kowa ya yi a falon tamkar ba su ji mai Surayya ta faɗi ba, ita ko uwar Surayya tamkar ƙasa ta buɗe ta shiga take ji don kunya, duk da ita kanta an yi mata shiga sauri ne. Ta so ta yi wa Alhaji Abba maganar cewa a bawa Hilal Surayya, sai kawai ta ji zancen daga sama ba don ta so ba. Cakaki iyaye suka shiga yi Janan akan auren tana neman gudun ɗan uwanta saboda son zuciya wadda take yi don ita ta rasu, ai idan in dai Hanan na raye ai ba su yadda za a yi Janan su haɗa miji tare ba. Ummi kuwa tun da Surayya ta yi wannan maganar baƙin ciki ya lulluɓe ta. Allah Allah take yi su bar gidan su je gida. Sai wajen yamma aka yi mitin da iyaye maza, a nan aka ƙara tabbatar da maganar auren Hilal da Janan da sati 3. Manya ƙannan Hajiya suka yi ta sa albarka, wasu kuwa cikin 'yan matan dangin ji suke yi ina ma su ne Allah ya sa za su auri Hilal da sun more. Har mitin ya tashi aka fara firgitowa daga babban falon. Hilal bai ce komai ba, sai kallo tsakaninsa da jama'a. Haka kawai yake tsintar kansa cikin tsananin faɗuwar gaba wanda bai san dalilinsa ba. Don haka kamar jira yake yi a tashi ya miƙe ya nufi ƙofar fita. Ai kuwa tsumul Surayya da Rahama suka miƙe suka bi bayansa, yana ta sauri har zai fita. Rahama ta yi ƙarfin halin tsaida shi. Ya Hilal. Surayya ta kira sunansa, idanuwanta sun yi raurau kamar za ta yi kuka cike da shagwaɓa. Ko ɗaga kai ya kalle ta bai yi ba. Ya dai tsaya suka ƙaraso. Ya Hilal, don Allah ka kwantar da hankalinka ka daina damuwa, ka ji? Ba na son ɓacin ranka. Girgiza mata kai yayi ba tare da ya kalle ta ba, cikin dashashshiyar murya ya ce, na gode kawai. Ya sa kai ya yi gaba a wajen. Rahama da ke gefe ta ƙaraso inda Surayya ke tsaye tana bin ta da kallo. Ai sai ki zo mu je tun da ya ba da ke ƙiri-ƙiri, ko kallon ki bai yi ba, bai ma san kina yi ba tun kafin ya auri Hinan kike ta try look ɗinki, Allah bai baki sa'a ba. Ai sai ki yi haƙuri.
Ba zan taɓa haƙura ba Rahama, wallahi ko ya Hilal bai aure ni ba sai na yi soyayya da shi a waje. Tana gama faɗin haka ta yi hanyar komawa cikin gida. Da sauri Rahama na biye da ita tana dariya ƙasa-ƙasa. Gidan Muhammad ya biya wajen la'asar, ya yi sa'ar ya same su a gida. Suna zaune a falo suna taɓa hira, Hilal ke shaida masa magana aurensa da Janan. Cike da damuwa Muhammad, wallahi, wallahi tallahi zuciyata da ruhina da kuma gangan jikina suna tare da Hanan. Babu wata mace da zan so bayanta har abada. Wannan auren da su Abba za su yi min zan yi ne kawai don biyayyarsu, sannan wannan karon zan gyara halayena, zan zauna da ita lafiya ko don 'yar uwarta Hanan. Duk wani farin cikinta zan kiyaye shi. Muhammad, amma ba wai don ina son ta ba, zan kuma ci gaba da neman gawar Hanan ko wanda ya ji labarinta har ranar da zan bar duniya. Hawaye ne ke bin gefen fuskarsa yana magana, ga jijiyoyin kansa suka fito suka yi ruɗu-ruɗu. Tausayin Hilal ne ya mamaye zuciyar Muhammad, ya shiga kwantar masa da hankali da kalamai masu daɗi. A ƙarshe Hilal, ina so ka sa zuciyanka za ka so Janan ko don son da kake wa 'yar uwar tata. Ta ci wannan darajar. Maganar cewar soyayyarka da komi naka yana wajen gawa ba ta taso ba. Tun da ya tabbata cewa Hanan ta riga mu gidan gaskiya, sai ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Wannan yana zane cikin rubutaccen ƙaddara. Ka rungume ta hannu biyu-biyu, ku zauna lafiya, ko za ka samu sassaucin haƙƙin Hanan da ka tauye a baya. Kuka sosai Hilal yake yi, ya ciro wayansa ya fito da foton Hanan yana kallo. Hawaye na gudu a fuskarsa, nan da nan idanuwansa suka yi jajur, kansa ya soma sara masa. Zan tafi Muhammad, kada yamma ta yi, ina so in biya wajen nan ko Allah zai sa in ga gawar matata Hanan. Sannan zan ƙarasa cikin ƙauyen nan in yi cigiya ko sun ga gawanta. Ya miƙe tsaye, shi ma Muhammad ya miƙe. Muhammad miƙawa ya yi, Hilal, ka haƙura da zancen zuwa wani ƙauyen neman Hanan. Wallahi idan ka ce gawarta kake nema, fassara ka za a yi, ka san halin ƙauya, yanzu za su ce ɗan yankan kai ne kai kake neman gawa ka yi tsafi. Na gaya maka ka shiga hankalinka. A ce zuciya Hilal ya yi, ko ban je ƙauyen ba zan je wajen in zauna in kalli inda na yadda ta ko sanyi in ji cikin zuciyata. Furzar da iska Muhammad ya yi ya dube sa, tausayin shi ya ƙara lulluɓe sa. Babu laifi, za ka iya yin hakan in dai hakan zai sa ka samu sassauci a zuciyanka. Gyaɗa masa kai Hilal ya yi sannan suka yi sallama. Muhammad ya rako sa har farfajiyar gidan, sai da ya ga fitarsa gate sannan ya koma cike da tausayin abokin nasa. Kallo ɗaya za ka yi wa mutanen da ke cikin falon ka tabbatar da cewa naira ta jiƙu a wajen nan, daga mazan har matan waɗanda ke sanye da kaya na alfarma da gwalagwalai. Gefe ɗaya sun yi shiru suna sauraron yadda Hanan ke koro musu labari. Abin da ya faru tun daga farkon aurenta da Hilal da yadda yake fitar dare da rashin jituwarsu har ya zuwa ranar da ya yi mata wannan dukan ya kashe ta a cewarsa ya yadda gawanta, babu abin da ta ɓoye musu, tana yi ne tana kuka mai ban tausayi har ta dasa aya. Duk wanda aka kalla cikinsu ya yi zufa duk da sanyin AC da ke falon. Wani babban magidanci ne mai matuƙar kama da saurayin da ya same su Hajiya ɗazu ya bugi santa tebul ɗin falon, take gilas ɗin ya fashe, ya miƙe tsaye yana huci. Tabɗijam. Lallai wannan yaron ya taro wa kansa jidali, ya jajibo wa kansa matsalar da ba zai taɓa iya magance ta ba wallahi. Ya ɗauke ki ya wurga a bola? A cewar kin mutu kenan. Da wani abu ya same ki fa, sannan saboda son zuciya ake yaɗa cewa kin mutu? Cikin shashshekar kuka Hanan ta karɓa zancen. Uncle, bana tunanin cewa Hilal ya sanarwa da su Abba na cewa shi ya kashe ni, ya yadda gawata. Hilal zai iya juya zancen yadda ba za su tuhume sa ba. Zancen banza zancen wofi. Duk yadda Hilal ya juya zancen nan, kamata ya a ce sun yi bincike in har ba gawar bogi ya kawo musu ba a cewar ke ce. Na rantse da girman Allah sai na tada wa family ɗin Alhaji Abba mai iyali gagarumin tashin hankali, sai mun yi.
Taƙaddamar da ba za su taɓa manta da mu ba, sai na tabbatar musu da gawarki ko gangar jikinki ba jikin akuya ba ce ba. Hajjaji ta ƙarfe zancen, Alhaji Nasiru, ka yi yadda ya dace, ina so a ƙwatar wa yarinyar nan 'yancinta na 'yar adam ba dabba ba, don ko dabba ce ba za a yi mata haka ba. Ina so yaron nan ya gane kuskurensa a hannunku, idan ma abin ya yi ƙamari a miƙa sa ga hukuma daga shi har ubansa. Idan taƙamar kuɗi suke yi, ƙaryarsu ta sha ƙarya, sannan za a ɓoye Hanan a nan bayan azabtar da shi a sa shi ya rubuta takardar sakinta. Uncle Nasir ya ciro waya a aljihunsa ya yi dialing number ya fice a falon. Hanan miƙewa ta yi ta faɗa jikin Ummu tana kuka mai tsuma zuciya. Jijjiga bayanta Ummu take yi cikin sigar lallashi, shi kansa ya Umar ficewa ya saboda tsananin ɓacin rai. A can ƙuryar ɗaki Ummi ta saka Janan tana yi mata faɗa haɗe da lallashi. Haba Janan, kar ki kuskura ki mana salalan tsiya, kina dai ji da kunnen ki wasu na neman dama irin taki suke yi na su samu su auri Hilal su shige gidan jin daɗi, su ma duniya ta san su. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, idan karatunki kike ji Hilal ba zai raba ki da karatunki ba, kuma na san cewa Alhaji Abba zai saya miki mota ya sa a koya miki ki ringa zuwa makaranta abinki ko cikin abokannanki wallahi sai kin fi daban, sai kin koma a bar kwatance. Hilal duk macen da ta kansa sai ta so shi, ga kyau ga naira, sannan ɗan uwanki ne. Janan, ki rufa min wannan asirin. Cikin sigar lallashi Umma ke magana. Janan dai inda ta ɗan ji sanyi cewar da Ummi ta yi za ta ci gaba da karatunta shine kawai, amma ko me Ummi za ta ce ba ta jin za ta ƙaunaci Hilal, don ƙudurinta na rama 'yar uwarta da gasa mishi gyaɗa a hannu yana nan a manne cikin ranta. Don haka share hawayenta ta yi ta ɗaga Ummi kai alaman ta haƙura. Washe baki Ummi ta yi ta rungume Janan tana sa mata albarka, haka ta fita zuwa kicin ta batta a ɗakin. Hotonsu rungume da 'yar uwarta ta ɗaga ido ta kalla suna dariya sun yi kyau har sun gaji. Take wasu hawaye masu ɗumi suka shiga zarya idanuwanta. To masu sauraro, a nan wajen zan dakata.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar So da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.